Assalamu alaikum. Akwai wanda ituro yake so ya sani wai ya aka, wace dabara ne ƙasar Pakistan ta amfani da shi wajen wato mallakar makamin nukiliya wadda ita Iran ba za ta iya ba, kuma ya aka yi har ta mallaki makamin nukiliya ba a matsa mata lamba ba kamar yadda ake matsa ma Iran? Wani dabara ne ita wato Pakistan ta yi? Duk da na yi wannan bidiyo da daɗewa a kan yadda aka yi Pakistan ta mallaki makamin nukiliya, wanda na faɗi wato a hanyoyin da ita Pakistan ta bi. Na farko dai, wato mallakan makamin nukiliyan Pakistan, dole ka sa abu biyu wanda suka taimaka sosai wajen mallakan makamin nukiliyan Pakistan. Na farko akwai Saudi Arabia, na biyu akwai wani professor na nuclear physics, a metallurgical engineer, wanda ake cewa Professor Abdulkadir Khan. Wannan wurare. Sannan na uku ma za ka kawo ƙasar China. To amma kuma ƙasar da ta fi taka rawa wajen tabbatar da Pakistan ta mallaki makamin nukiliya ita ce ƙasar Saudi Arabia. Wannan tambayar da kai ya sa kuma zan ƙara magana da yake mutane da yawa ba su san muhimmancin ƙasar Saudi Arabia ba, kuma ba san irin rawar da ƙasar Saudi Arabia take takawa wajen taimakawa duniyar Musulunci ba, wajen taimakawa ƙasa irin na Musulmai wanda don su bunƙasa, don kuma su mallaki wasu abubuwa, kamar inda ta taimaka da kuɗinta da ƙarfinta da komai da strategy ɗinta Pakistan ta mallaki makamin nukiliya. So abin da ya faru in the 80s, irin from 1986 zuwa 1987 zuwa abin nan, akwai from 1981, 82, 83, akwai wato Professor Abdulkadir Khan, professor ne na nuclear physics ko metallurgical engineer ne, wanda ya samu aiki a nuclear power station na ƙasar Netherlands. A nan ya dinga aiki har ya samu basira yadda ake nuclear bomb ko kuma yadda ake nuclear weapon, a inda ya riƙa amfani da ƙwaƙwalwarsa saboda irin matakan tsaro na wurin, a yanda ya riƙa karantan formuloli na yadda ake wato nuclear bomb, ya riƙa sawa a kwakwalwarsa, a inda ya dawo ƙasarsa. A lokacin ƙasashe daban-daban ko kuma jinsi daban-daban sun samu wannan nuclear bomb din. Saboda muhimmanci wannan nuclear bomb wajen deterrence, wato shi Professor Abdulkadir Khan ya je ya samu shugaban ƙasar Pakistan a wannan lokaci, wato Zulfikar Ali Bhutto. Ya same shi a inda yake ce mashi ya kamata mu ma Musulmai mu samu nuclear bomb ɗin nan, tunda kun kaga yanzu Hindu, wato inda kenan, suna samu nuclear bomb, kaga China, Buddha sun samu nuclear bomb, kaga America, Russia, Christian sun samu nuclear bomb, Israel, Yahuda sun samu nuclear bomb. To don me mu kuma, Turawa sun samu nuclear bomb, don me sa Musulmai su ma ba su samu nuclear bomb? A inda Zulfikar Ali Bhutto ya ce, "To gannan magana ka gaskiya ne, Professor Abdulkadir Khan. To amma matsalar guda ɗaya, ina za mu samu kuɗin haɗa nuclear bomb?" Saboda a wani lokaci in the 70s zuwa 80s, kafin ka haɗa nuclear bomb kana maganan wajen kashe dala biliyan 20, wanda ke a yanzu ya kai wajen dala biliyan 30 kafin ka haɗa nuclear bomb a yanzu haka. To a wannan lokaci na zuwa 80s kana buƙatar wannan kuɗi. To a yanda ya ce matsalar kenan, ya za a yi? A inda wato shi Professor Abdulkadir ya ce shi yana da formula, yana da duk yanda za a yi, amma kawai kuɗi ake buƙata. A inda saboda alaƙa da ake da shi da Pakistan da Saudi Arabia, a inda shi Zulfikar Ali Bhutto, wato prime minister na ƙasar Pakistan kenan, ya tuntuɓi ƙasar Saudi Arabia, a inda ya ce ya yi musu bayanin abin da Professor Abdulkadir ya yi, a inda ya ce Saudiya ta ce wannan magana ya yi daidai, kuma mu zami don shi da ya shi Zulfikar Ali Bhutto, a inda yake cewa Pakistan ba ta da kuɗin da za ta yi nuclear bomb, ba ta da kuɗin da za ta ƙirƙiri nuclear bomb, saboda akwai kashe kuɗi. A inda akwai inda yake cewa ma to sai dai kawai in za mu zai mu tafi za mu daina amfani da budget wajen siyan abubuwa, mu karkata kuɗin, amma kuma Pakistan za ta shiga yunwa, sai dai in kuma mutane za a yadda a shiga yunwa, a shiga waye don a yi wannan. To da ya tuntuɓi fa a ƙasar Saudiya, Saudiya ta ce ita za ta yi taking care na duk wani finance, kuɗin da za a kashe a wannan nuclear bomb din, saboda wannan kalma da shi Professor Abdulkadir Khan ya ce Yahudawa na da nuclear bomb, Hindu na da nuclear bomb, Turawa na da nuclear bomb, Rashawa na da nuclear bomb da sauransu. Saboda haka ya kamata Musulmai ma samu, Kristoci na da nuclear bomb.
So da haka, saboda wannan kalma, Saudi Arabia ta ɗau nauyin ƙirƙiran ko kuma ta ɗau nauyin haɗa makamin nukiliya na ƙasar Pakistan. Ina fatan kana bibiya. Saboda haka a ƙiyasi, a statistic, ka je ka bincika ka gani, Saudi Arabia, bacin Saudi Arabia, Pakistan ba za ta mallaki makamin nukiliya ba. And indirectly, wato kenan babu ƙasar musulmai da zai kasance da makamin nukiliya. Ta dalilin Saudi Arabia Pakistan ta mallaki makamin nukiliya. Ta dalilin Saudi Arabia ƙasar musulmai guda ɗaya tana da, at least ƙasar musulmai guda ɗaya tana da makamin nukiliya. Saboda wannan dalili ina yawan nuna wa mutane. Akwai tambaya kwanaki, yau kwana 2 kenan da na ansa, a inda suka ce me yasa Saudi Arabia ta taimaka wa Palestine. Na yi bidiyo a kai kuma na nuna a duk duniya babu ƙasar ma da take taimakawa Palestine kamar Saudi Arabia. Na kawo hujjoji na kuma na bayar, kuma na ce duk wanda bai gamsu ba ya je bincika. Kuma duk kalmar da na faɗa a wannan haka yake. Da kuɗi da ƙarfi, Saudiya ta yi yaƙi akan Palestine sau biyar. Tana ba wa Palestine kuɗi duk wata, tana ba Palestine kuɗi duk shekara. Ma'aikatar Palestine duk ita take biyan su albashi, university, jami'o'i, makarantu. To haka akan hidima na ci gaban musulunci da sauransu. Mutane da yawa suna yawan ƙalubale ba, amma ba sa fahimta ne. Ya kamata mutane su je su fahimci irin rawar da ƙasar Saudiya take takawa wajen taimakawa ƙasashe, ba ma na iya na musulmai ba, a duniya. Ita ba ta surutu ne, ba ta yaɗa abin da take yi, amma wallahi idan ka je ka binciki irin gudunmawar da Saudiya take, za ka yi mamaki, za ka yi mamaki ka ga irin abubuwan da take yi. Ita ba ta yaɗawa kaza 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 kaza. To wannan abin da yake faruwa, bacin Saudiya Pakistan ba za ta mallaki makamin nukiliya ba. Ita a kaso 100, Pakistan, Saudi Arabia ta kashe, ta yi amfani da kudinta kaso 70, ta yi sinking kuɗi wajen mallakan makamin nukiliya na wata ƙasa, na ƙasar Pakistan. Ita dai ta mallaka, tunda akwai technology din. To ita kuma ta ba da kuɗin a mallaki makamin. Ta ba da kuɗi ba iya makamin nukiliya na ƙasar Pakistan ba, har da ballistic missile program na ƙasar Pakistan. Saudi Arabia ne ta kashe kuɗi don ta mallaki ballistic missile din, dan nan kuma ta mallaki nukiliya din. A ce dai ga wata ƙasar musulmai suna da nukiliya din. Wannan ita ta sadakar, ta amfani da kuɗi. Har a lokacin da aka yi nuclear test din, a ƙasashen duniya suka ga wato an yi Pakistan ta nuclear test, aka ƙaƙaba mata takunkumi. Da aka ƙaƙaba mata takunkumi, ta zo ta fara samun economic problem, ta fara samun matsalar tattalin arziki. Saudi Arabia ta riƙa amfani da man fetur ɗinta tana tura wa ƙasar Pakistan a kullum, tana tura mata barrel 50 a wannan lokacin. Sannan tana tura mata kuɗi da za a riƙa biyan ma'aikata na ƙasar Pakistan. Saudi Arabia ta daɗe tana hidima, ba ta burin trumpet, ba ta buta algaita cewa na yi kaza, na yi kaza. Yau ina mamakin yawancin mutane sun ce a kaza kaza kaza, amma da ne wani bidiyo akan Palestine, mutane da yawa sun fito sun ce ashe kaza, kuma sun bincika sun ga haka ne. Haka lokacin ne Pakistan, maybe kai baka bincika ba, to ka je ka bincika ka gani Pakistan nuclear ɗinta, ka je ka duba ka sa wa suka funding ɗin, wa suka kashe kuɗi saboda Pakistan ta mallaki wani. Saudi Arabia ne. So Saudi Arabia ta taka rawa sosai wajen wannan abu. Sai kuma shi wannan Professor Abdulkadir Khan, sai kuma ita China ta dan taimaka ita ma technology, amma yawancin technology din daga Professor Abdulkadir Khan ne, wanda ya sawo daga Netherlands ya dawo ya ce to shi ma bari ya bunƙasa ƙasarsa kuma ya sa ƙasar musulmi guda ɗaya ita ma ta samu wannan. Sannan kuma aka rashin za ita Saudi Arabia ta zo ta ce to ita ta ɗau nauyin finance ɗin gaba ɗaya, banda ma nuclear, har da ballistic ɗin wanda Pakistan take ta gama da shi. A dalilin haka ne Pakistan ta yi dedicating wasu nuclear bomb kamar guda uku ko guda huɗu ta ajiye wa Saudi Arabia. Nan ta na taɓa muku bidiyo inda nake cewa Saudi Arabia na da nuclear bomb, wasu suka riga cewa kaza kaza. Tana da nuclear bomb on order, wato nuclear bomb din yana a Pakistan. Saboda jin daɗin abin da aka shine Pakistan ta yi dedicating guda huɗu ta ajiye ma Saudi Arabia, duk lokacin da take so za ta bata Saudi Arabia. Wannan magana haka yake. Saboda haka shi yasa aka zo aka ce to ba ma haka ba kawai, bari a yi alliance, bari a yi defense pact. Shine aka yi defense pact na kwanan nan tsakanin Saudi Arabia da ita Pakistan a yanzu haka. Kuma dalilin da yasa Saudiya ta yi maza ta shiga wannan defense pact din, saboda ƙasashe irin su Israel, saboda take-taken Israel, wannan hari da ta kai Qatar da sauransu. Saudi Arabia ta fara saboda wannan Greater Israel din, akwai ɓangare na Saudi Arabia wanda ita ƙasar Israel suke hari. So shi yasa Saudiya ta yi maza ta shiga wannan yarjejeniya din. Yanzu ita Israel za ta yi shakkan afka ma ƙasar Saudi Arabia saboda tana da defense pact da ƙasar Pakistan, wanda ke kuma tana da kuma nuclear aje Nata a ƙasar Pakistan saboda jin daɗin abin da Pakistan ta yi wa Saudiya ta yi wa Pakistan. Wannan shine a takaitacce Allah ya
الحمد لله رب العالمین، هستم نوکر امیر المؤمنین.